Tsohon gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Afirka Didier Drogba ya bayyana cewa Sadio Mane da Mohamed Salah a gare shi abin alfahari ne, ganin yadda 'yan uwan nasa suke doke shi a tarihi da yawa, musamman ganin yadda suke haskawa kuma suna wakiltar yankin Afirka a yankin Turai. Inda Drogba ya ƙara da cewa yana alfahari da hakan kuma yana alfahari da Sadio Mane da Mohamed Salah. A nan kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona Xavi Hernandez ya bayyana cewa Marc-Andre ter Stegen yana cikin masu tsaron raga uku mafi kyau a duniya, kuma saboda yanayin wasannin ƙungiyar Barcelona, Xavi ya bayyana cewa yana ganin shi ne ma mafi kyawun mai tsaron raga. Kawo yanzu dai Marc-Andre ter Stegen ya kai matsayin tsohon golan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona Claudio Bravo, wanda ya kafa tarihin buga wasanni 23 ba tare da an zira masa ƙwallo a raga ba a gasar La Liga. Dalilai da dama sun nuna cewa Carlo Ancelotti zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kakar wasa mai zuwa. Sai dai hakan abin takaici ne ga Mauricio Pochettino, wanda ya kasance yana sha'awar karɓar aikin horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin. Amma idan hakan bai canza ba, an bayyana Pochettino zai zama sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Chelsea na gaba, kamar yadda jaridar Marca ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan na sha'awar siyan ɗan wasan baya Kyle Walker, kuma babu alamun cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta yi wa ɗan wasan na Ingila ta yin sabon kwantiragi a kwantiraginsa da zai ƙare a shekarar 2024, kamar yadda Telegraph Football ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG na tunanin siyar da ɗan wasan gaban ta Neymar, ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa tsada a duniyar ƙwallon ƙafa a wannan kasuwar siye da sayar da 'yan wasan ta bazara. Tare da an bayyana cewa ƙungiyoyin Chelsea da aƙalla wata ƙungiya ta gasar Premier League da ba a bayyana sunanta ba suna son siyan ɗan wasan mai shekaru 31, kamar yadda jaridar Mirror ta wallafa. A wani jawabi da ya yi, wakilin ɗan wasan baya Emerson ya bayyana cewa akwai babban batun yiwuwar Emerson zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, inda ya ƙara da cewa mun yi imanin cewa lokaci yayi da ɗan wasan zai sauya muhalli kuma ya je ƙungiyar da ke fafutukar lashe kofuna domin ya kafa wani abu na tarihi a rayuwarsa ta ƙwallon ƙafa. Wakilin nasa ya ƙara da cewa ina ganin ya dace da Real Madrid, amma har yanzu babu batun wata magana tsakaninmu da mahukuntan ƙungiyar, amma za mu ga mene zai faru, kamar yadda Charles Podcast ta bayyana. A nan kuma an tabbatar da cewa Lionel Messi yana son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, amma mahukuntan ƙungiyar suna buƙatar su tara fan miliyan 88 domin amincewar hukumar gasar La Liga ta ba su izinin ɗaukarsa. An bayyana cewa hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta yi yunƙurin tara fan miliyan 88 ta hanyar siyar da 'yan wasa da kuma waɗansu dabaru na kasuwanci domin sake ɗaukar ɗan wasan nata mai shekaru 35, in ji jaridar Daily Mail. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na shirin sabunta kwantiragin ɗan wasanta Eduardo Camavinga tare da ƙarin albashi. An bayyana za a sanya darajar sakin ɗan wasan a kan euro biliyan 1 ga duk ƙungiyar da take son siyansa, in ji Fabrizio Romano. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na da zaɓin ɗaukar ɗan wasan gaba Yannick Carrasco a lokacin bazara a kan kuɗi kusan euro miliyan 20. An bayyana cewa Xavi a baya ya bayyana cewa Carrasco babban ɗan wasa ne, yana aiki mai kyau da yawa, saboda wani lokacin dole ne 'yan wasan baya su nutsu domin tsaron bayansu na reshen hagu da kyau. Xavi ya ƙara da cewa Carrasco mutum ne mai himma, mai sauri da inganci a ƙwallon ƙafa, kuma mai ƙoƙarin ba da taimakawa a wasanni da dama. A wata ba da amsar tambaya da aka yi masa, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester City Pep Guardiola ya ba da amsa dangane da dangantakarsa da kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Arsenal Mikel Arteta, wanda a baya shine mataimakinsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Pep Guardiola ya bayyana cewa yanzu abubuwa sun canza saboda ya canza muhalli, saboda yana London ne kuma ina Manchester. Ya ƙara da cewa saboda haka ba za mu iya ganin juna sau da yawa ba. Yana da shagaltuwa ayyuka da yawa, ni ma ina da shagaltuwar ayyuka da yawa.
In ji Pep Guardiola. Amma soyayya da mutuntawa da nake yi masa za su kasance har abada, kuma shi ma ya san da hakan. A wani bayani da ya yi, ɗan wasan gaban ƙasar Masar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, Mohamed Salah, ya bayyana cewa gwarzaye na kuma ababen koyi na a ƙwallon ƙafa lokacin da ina ƙarami su ne Zinedine Zidane, Ronaldo Nazario da kuma Totti. Mohamed Salah ya ƙara da cewa Totti ɗan wasa ne mai ban mamaki a Roma. Lokacin da na yi wasa da shi, na ga ya girma a manyan shekaru, amma duk da shekarunsa, ƙwallon ƙafa ingancinsa abin mamaki ne. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na shirin zawarcin ɗan wasan baya Kalidou Koulibaly mai shekaru 31, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta iya siyar da shi a kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara, kamar yadda Gazzetta dello Sport ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa kawo yanzu Julian Nagelsmann zai mayar da hankali kan tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, ƙungiyar da ke neman sabon koci, bayan ya fice daga takarar neman zama sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kamar yadda CF Bayern ta bayyana. Lallai fa ko da ka wanke ta da shekinta za ka sake ganin ta. Ina nufin shaddar kantin Mai Buta Investment. Muna da kyawawan shaddojin zamani waɗanda za su dace da kalar jikinku tare da adonku. Tabbas idan ka sayi shaddar kantin Mai Buta, za ka tabbatar da cewa ka yi dacen kayan ƙwarai akan farashi daidai aljihunka. A ɓangaren atamfofi kuwa, kantin Mai Buta lallai ya yi zarra, domin kuwa a nan ne za ku samu atamfa material, atamfa mai hula, haka zalika a ɓangaren leshi za ku samu Lago lace, lace da scarf, Switzerland, tare da dukkan nau'in wani sabon yayin leshi na wannan zamanin. A kowane gari kuke, za ku iya siyan kayan Mai Buta ko da ba tare da kun zo ba, domin kuwa za ku saya kuma a tura muku ko da garin ku birnin Sin ne. Za ku iya siyan kayan mu kuma mu tura muku har inda kuke ba tare da wani tsaiko ko tangal-tangal ba. Ki zo, ka zo, ku zo, ku zaɓa ku darje domin taɓa adon fita kunya a dukkan lokutan bukukuwan sallah ko ɗaurin aure. Muna sai da ɗaiɗai kuma muna ba da sari a kantin Mai Buta Investment. Adireshin yana kasuwar Kantin Kwari, filin parking 'Yan Tebura Mall, saman bene lamba 43, ko ku kira mu a lambobin waya kamar haka: 09044040286, ko kuma a lambar waya 08145075291. Muna da atamfa, muna da leshi, muna da shadda, to me ya rage? Kar ku manta, da zarar kun sayi kayan mu, ko da ba ku zo ba, kantin Mai Buta Investment zai tura muku da kayan ku har inda kuke a duk lokacin da kuke buƙata. Hausawa na cewa sayan nagari mai da kuɗi gida. Mai Buta Investment, a harkar kasuwanci mun san darajar kwastomominmu. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana, ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan mu a lambobin waya kamar haka: 07045290049, ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.